Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 13. Musa mai gadi cike da mamaki yake kallon Falmata da ta fito da akwati, idanunta hawaye na gudu. Da sauri Musa ya ƙaraso tare da ƙarfin akwatin hannun nata ya ce, "Ranki shi daɗe, me yake faruwa? Na ganki kin fito haka kina hawaye, kuma yanzu kika shiga kina dariya, kuma ki fito da akwati, ina za ki?" Falmata hannu ta sa ta goge hawayenta sannan ta yi murmushin dole ta ce, "Babu komai Musa, zan je gida ne, zan dawo zuwa anjuma, mama zan kai wa akwatin." Falmata ta faɗa masa haka ne kawai don ba ta son yawan magana. Kaɗa kansa Musa mai gadi ya yi cikin rashin yadda ya ce, "A'a ranki daɗe, ba lafiya ba, kuka fa kike." Ka ga Musa, na ce maka babu komai, bayan jakata na tafi don Allah, ba na son yawan tambaya. Ajiyan zuciya Musa ya sauke tare da cewa, "Shikenan, ki yi haƙuri mu je na raka ki ki hau a daidaita." Akwatin Musa ya ja suka fice a ƙofar gidan suka tsaya jiran mai adaidaita. Sun ɗan juma kaɗan kafin adaidaita ya zo. Musa ne ya tare mai adaidaitan. Falmata ce masa ta yi, "Unguwar Bululun kotu tsallake za ka kai ni, amma za ka ɗan jira ni na shiga na karɓo maka kuɗinka." Musa cewa yi, "Malam, nawa ne kuɗin da za ta biya?" 300 ne, mai adaidaita ya faɗa. Musa cike da tausayin uwar ɗakin nasa ya saka hannu a aljihunsa ya ciro 'yan canjinsa, 400 ne, ya zara 300 ya ba wa mai adaidaita. Sosai Falmata ta ji daɗin karen da Musa ya mata, godiya ta masa sannan ya saka mata akwatin cikin adaidaita. Hawa ta yi Musa yana ɗaga mata hannu, mai adaidaita ya ja suka tafi. Musa cike da sanyin jiki ya shiga cikin gidan. Zama yi shiru yana tunanin me ya fitar da Falmata cikin gidan nan a wannan yanayin. Yana tsaka da wannan tunanin ya ga Ladiyo ta fito da Ghana must go ɗinta a kanta. Ware idonsa ya yi, kansa ya ƙara ɗaurewa. To ita kuma Ladiyo me ya fito da ita da wannan dangwalin? Sanda ta ƙaraso kusa da shi ya ce, "Ke kuma ina za ki da wannan Ghana must go ɗin?" Ajiye Ghana must go ɗin ta yi ta zauna a kai, sai kuma ta fashe da kuka. Cikin kukan ta ce, "Ƙauyenmu zan koma tun da anti ta bar gidan nan, dokta ya sake ta ya mata wulaƙanci, don haka ni ma ba zan zauna ba tun da anti ba ta nan. Tafiya ta zan yi, na tsani dokta, ba shi da tausayi da imani. Anti tana son sa sosai, tana masa biyayya amma baya gani, tana haƙuri sosai da shi, shi ne ya sake ta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fil musibatu. Lallai oga ya yi wa kansa babbar asara don ba zai taɓa samun mace ta gari irin Hajiya ba. Wannan ƙaddarar da ta faɗa wannan mutumin ta yi muni, domin kuwa rayuwarsu ta baya ba haka take ba, rayuwa suke mai tsafta da kuma burgewa a wajen kowane mutum. Allah ya kyauta. Kina da gaskiya Ladiyo, bai kamata ki zauna a gidan nan ba tunda babu mace a cikinsa. Ke za ki iya tafiya amma ni zan iya zama. Allah dai ya daidaita tsakaninsu. Yanzu kin sanar da ogan za ki tafi ne? A'a, ban sanar da shi ba kuma ba na son na sanar da shi bare kuma na ƙara kallon fuskarsa. Musa ya ce mata yayi, "Kar ki yi haka Ladiyo, ba ki san me Allah ya ƙaddara tsakaninsu ba. Sai ki ga idan Allah ya gyara tsakaninsu ko gobe ma sai ki iya ganin Hajiya ta dawo cikin gidan nan. Abin da za ki yanzu ki je ki sanar da shi cewa za ki tafi ƙauyenku sai sanda Hajiya ko wata mace ta dawo cikin gidan nan za ki dawo. Ki je ki sanar da shi, kin ji?" Kaɗa kanta Ladiyo ta yi alamun ta gamsu. Ghana must go ta ɗauka ta koma ciki. A ƙofar gidan nasu mai adaidaita ya sauke ta. Akwatinta ta ja ta shige cikin gidan nasu, matan gidan yawancinsu suna zaune a tsakar gidan. Binta da akwatin hannunta suka yi da kallo. Sallama ta musu tare da gaishe su za ta wuce, ta ji muryar Lami uwar gulma tana cewa, "Me kantu? Ya na ga ‘yar taku da akwati, ko dai Hassan ya kore ta ne?" Taɓa bakinta mai kantu ta yi tare da cewa, "Ga ta nan dai kam da alaman koren, don zai aikata tunda ba mutunci gare sa ba." Lami cike da tsurka ta ce, "Idan an bi ta ɓarawo a bi Ta mabi sawu. Su ma fa idan da gasken ne zargin da Hassan yake musu, to duk abin da ya yi wa Falmata ya yi daidai. Tsuka Mai Kanti ta ja tare da cewa, "Ke kuma Lami gulma gare ki, to ina ruwanki da wannan maganar, ke komai kika gani sai kin yi magana." Ta ƙarasa maganar tare da tashi ta bar wajen. Lami taɓa bakinta ta yi tana bin Mai Kantu da harara. Falmata shigewa fat ɗin nasu direct ɗakin Hajja ta shige. Sallama ta yi jikinta a sanyaye. Hajja da ke zaune tana lazumi ne ta bi Falmata da kallo. Ajiyar carbin Hajja ta yi tare da tasowa ta zo kusa da Falmata ta dafa ta tare da cewa, "Fatuma, lafiya na ganki da akwati kuma ga alamun kin yi kuka a idonki, me ya faru?" Falmata kuka ta sa tare da zama ta dafa kanta cikin muryan kuka ta ce, "Hajja, dokta ya sake ni, ya ci amana ta Hajja, na shiga uku, na rasa farin ciki na. Hajja, ba na jin zan iya rayuwa babu dokta. Hajja, ina son shi, Hajja, ina son shi." Kamar saukar aradu Hajja ta ji maganar saki daga bakin Falmata. Zama ta yi ita ma Hajja cike da sanyin jiki ta dafa kafaɗar Falmata ta ce, "Dama na san dole wannan auren naki zai mutu, alamun haka sun nuna tun sanda Hassan ya juya miki baya, ba za ki mutu don ki rasa Hassan ba, ko mutuwa yi dole za ki yi haƙuri. Fatima, ki cire Hassan cikin ranki, ki manta da shi a rayuwanki, ki gina sabuwar rayuwanki. Kar ki dinga tuno soyayya, ki dinga tuno wulaƙancin da ya yi miki. Ki bar sa da Allah, na tabbata zai miki sakayya." Yagana da ke kwance ta riƙe haɓa cike da mamaki ta ce, "Yanzu na ji muryar Bukar ya shigo, je ki kira min shi har ma da Yana." Tashi Anti Yagana ta yi tare da amsawa da to ta fice. Falmata cikin kuka ta ci gaba da cewa, "Ba zan iya manta da dokta a cikin rayuwata ba, ina son sa, ina son su sosai Hajja, ko da rayuwata za ta ci gaba da wanzuwa, za ta wanzu ne cikin soyayyar dokta, ba zan taɓa iya daina son shi ba Hajja." Cike da tausayinta Hajja ta jawo jikinta tare da bubbuga mata bayanta alamun rarrashi. Bukar ne ya yi sallama shi da Anti Yana suka shigo, kusa da Falmata shi ma ya zauna yana cewa, "Lafiya ko Hajja, yaushe Falmata ta shigo gidan nan, kukan me kuma take haka?" Hajja amsa ta basa da cewa, "Hassan ne ya sake ta." Anti Yana wani irin farin ciki ta ji a cikin ranta, domin kuwa ta daɗe tana neman dokta ya sakar mata ‘yarta ko don ta huta da baƙin cikin da yake shaƙa mata. Baba Bukar ne ya ce, "Shikenan, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Yaron nan Hassan yana min munanan abubuwa akan zarginsa na banza wanda ba ni da hannu ciki. Ya sake ta Hajja domin ya ƙona min rai, amma insha Allahu gaskiya za ta yi a halinta. Ki yi haƙuri Falmata, ki ci gaba da addu'a Allah ya kawo miki wani mijin wanda ma ya fi Hassan." Da amin Anti Yana ta ce, fuskarta cike fam da farin ciki. Hajja cewa ta yi, "Bukar, daga kai har Yana, kar wanda ya yi wa Hassan magana akan me yasa ya saki Fatuma, kar kuma ku nuna masa ɓacin ranku, ni ma ba zan canza masa fuska ba, saboda haka zuru ma ya ishi mai hankali. Sannan ke kuma Fatuma, ki dinga control ɗin kanki duk sanda kika gansa, don Allah ko kallonsa kar ki yi." Falmata kyaɗa kanta ta yi alamun taji. Anti Yana tashi ta yi ta fice tana jin zuciyanta wasai. Shi ma Baba Bukar fita ya yi, ya rage daga Falmata sai Hajja. Kwanciya Falmata ta yi a gadon Hajja ta yi shiru tana tunani. Hajja kuwa ci gaba ta yi da lazuminta tana jin wani irin haushin dokta a cikin ranta. A cikin mintuna kaɗan maganar mutuwan auren Falmata ya karaɗe cikin gidan. Ko da labari ya iske su Hajja da Ajiram da ta zo sosai hankalinsu ya tashi, bari ma Hajjo har wani jiri ta ji. Fanna kuwa farin ciki ma ta ji. Hajjo tashi ta yi ita da Ajiram suka nufi sashen su Falmata. Ɗakin Hajja suka shiga da sallama. Hajja ce ta amsa tare da nuna musu wajen zama. Zama Hajjo suka yi cikin mutuwar jiki ta ce, "Maganar da muka ji a cikin gida gaskiya ne, wai Hassan ya saki Falmata?" Murmushi Hajja ta yi cike da nuna rashin damuwa, ta musu nuni da akwatin Falmata ta ce, "Ga nan tabbas, amma ya je duniya ce ta ishe shi riga da wando. Ki duba yarinyar yadda take ajiyar zuciya duk sanda take yi wa Hassan ya cutar da ita sosai, sai dai Allah baya barci zai mata sakayya." Rintsa idon ta Hajjo ta yi cikin ɓacin rai ta ce, Abin da Hassan zai aikata kenan? Wace irin zuciya ne haka da shi? Tabbas ya cutar da ita Hajja. Ku yi haƙuri don Allah. Zan kira sa yanzu. Dole sai ya mai da auren nan. Murmushi Hajja ta yi tare da cewa, Allah ya sawwaƙa. Ai Falmata ta ba auren Hassan kenan har gaban abada. Don haka ku bar wannan maganar mutuwa auren nan kwata-kwata. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Ni kaina idan na so dole sai ya mai da ita, amma ba zan yi haka ba saboda zaman aurensu bai da wani amfani. Ko da an mayar da auren cutar da ita kawai zai dinga yi. Don haka haƙura da wannan auren shi ya fi alkhairi. Jinjina kanta Hajjo ta yi har yanzu ranta a ɓace yake. Duban Falmata ta yi da ta yi shiru ta kasa magana domin kuwa ita kaɗai ta san abin da take ji a cikin zuciyanta. Ƙarasawa Hajjo ta yi ta dafa ta tare da cewa, ki haƙuri Falmata, insha Allah Hassan sai ya yi kukan rashin ki a rayuwarsa, ba zai gane kuransa yanzu ba sai sanda komai ya kubce daga hannunsa, hankalinsa ya dawo jikinsa, a ranar ne zai gane kuskurensa lokacin da bai da damar gyara. Allah ya baki haƙurin rashinsa. Hajjo ta faɗi tare da tashi suna ficewa cikin sanyin jiki. Hajiram kasa magana ta yi tsabar kunya abin da ɗan uwanta ya aikata. Wani ranar nan Falmata ta yi shi ne cikin baƙin ciki da damuwa, ko abincin dare gagara ci ta yi, baccin ma kansa rabi da rabi ta yi. Haka ta kwanta cikin ƙunar rai da soyayyar mijinta. Washe gari da sassafe, dokta ya tashi ya shirya kasancewa yau ne za su je ƙauyen Benush. Bello ya kira ya sanar da shi da cewa kar ya ɓata lokaci, ƙarfe 11 za su wuce. Falo ya fito yana ɗaura agogon hannunsa. Sharaf ya manta da babu mata a cikin gidan nan, ya nufi dining. Wayan ya gani babu komai. Dafa kansa ya yi, ya manta da cewa Ladiyo ta tafi, gashi ya tashi da yunwa. Tsuka ya ja tare da ciro wayansa ya dace wa kawu kira, ringin ɗaya ya ɗauka. Cikin girmamawa dokta ya gaishe sa tare da cewa, kawu mun gama komai, an jima za mu wuce da Umma Benish. Da ƙarfi kawu Dauda cikin tashin hankali ya furta, "What? What? Wato ban isa da kai ba kenan da na hana ka zuwa Benish ɗin, wato za ka ce sai kun je, to ba za a je ba, idan kuma kuka tafi to kuwa ranku zai yi mugun ɓaci." Cike da ɗaurewan kai dokta ya ce, "Kawu, wai me yasa baka son mu je ƙauyen nan ne kam? Ka ɗaga kanka tun da na ce maka za mu je Benish. Wai me yake faruwa ne? Ko akwai wani abu ne?" Kawu Dauda saurin dawowa ya yi cikin hankalinsa tare da cewa, "Babu wani abu. Ni gani na mun je wajaje da yawa neman maganin nan ba mu samu wani nasara ba. Shi yasa kawai bana son mu je Benish ɗin saboda kar mu sha wahalar banza." Dokta ya ce wayi, "Insha Allah kawu ina ji a jikina za mu samu nasara, don haka za mu tafi anjima, ka mana fatan nasara." "To shikenan, Allah ya bada sa'a." Ya faɗa a taƙaice yana kashe kiran. Jikinsa kuwa kawu ya jiƙe da gumi shakaf. Duban Jummai matarsa ya yi da ke gefensa cikin tashin hankali ya ce, "Mun shiga uku, asirinmu yana gab da tonuwa idan har muka bar yaron nan ya je Benish, domin kuwa wannan malamin hatsabibin mutum ne, muddin Yumuran ta dawo hankalinta to fa asirinmu ya tonu, domin kuwa ta san komai, ta ji komai, ta san mu ne muka ɓatar da mijinta da 'yarta, dole mu san abin yi kafin su su isa ƙauyen nan." Jummai a matuƙar harzuƙe ta tashi ta ce, "Ƙarya ne, asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba, wannan ƙauyen ba za su isa lafiya ba, domin dole sai mun dakatar da su. Yumuran ba za ta taɓa samun lafiya ba, a haka za ta zaunar har mutuwar ta ta riske ta. Ka kwantar da hankalinka, ni na san abin da za mu yi." Turka shi, wannan shi ake kira ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaka. Ko ya za ta kasance? Ku biyo ni domin jin yadda labarin nan zai ƙaya. Cakwakiya da yawa. Na gode sosai daga ni naku Aliyu Haidar.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala bai dawowa.
In yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila. Mai haska ka ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Yashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.